Zo nan, zo nan, karki daga, karki daga wayar.
Abba.
Ba wayar, ba ni. Munafaka. Ye? Kin ji wayar ƙofar gida. Na ce kin je na ƙofar gida.
Babu kada.
Yawa, ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Dama kai ne kai waya ne?
Eh, ni ne wallahi.
Ikon Allah. A'a. To ai in Alhaji ga shiga ta kamala, ga mutunci, ga komai. Kuma a zo wajen yarinya budurwa irin wannan kuma a tsaya ana buga waya daga waje.
Gaskiya ne.
Ai yanzu yadda kake haka ɗin nan. Allah na tuba. Da ka zo kalle ka za ka ina cikin gidan ai ba wani abu.
Gaskiya, alhamdulillah.
Da kai lan kai sallama ai shikenan.
Allah sarki.
Ka gani, amma waya Allah na tuba aka baya damar kuma a ce in an zo waya za a dinga yi. Ai kaga wani ba zai iya faruwa.
Akwai hadari gaskiya.
Gobe ba san waya zai zo kuma ya buga waya kawai yarinya ta fito.
Wannan gaskiya ne Insha Allah rabbi ba za a sake ban Allah yadda.
To wannan shine abin gudun. Yawwa.
Nan gaba in na zo zan aikata abin da ka nuna min ɗin nan.
Alhamdulillah.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma wannan ya daɗa bani ƙwarin gwiwa. Yanzu ina komawa gida zan sami su iyayena.
Eh.
In gaya musu cewa su zo.
Yawwa.
Gemu ya ga gemu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To wannan abin da ka faɗa dama da baka je wajen ba ni ma nan zani.
Alhamdulillah.
Eh, da baka je ba nan zani.
An gama.
Kaga yanzu wannan dama shikenan, ni abin da nake buƙata kenan.
An gama wallahi.
To na gode.
To madalla.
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 Da huta lafiya.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Madalla. Sadiya, Sadiya.
To yau dai kayi aron gama da abba na, ya ka gani?
Yau na ga abbanki ya ganni kuma. Kuma baki sani ba. In haka ce, an aka ce haka iyaye suke da an zauna lafiya.
Sosai.
Wallahi tallahi wannan dattijo ya burge ni yanda ya kamata, kuma ni ma zan masa halacci. Zan masa halacci.
Sosai.
To ni abin da nake faɗa ba da wata doguwar magana nake so ba. Ba so nake a maida min gida ya zama sai ka ce inda za a zo a riƙa yin layi an zo wajen ƴata ba. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, ba na buƙatar wannan. Wanda duk zai zo wajen yarinyar nan in dai ba magana aure ba ne, to Allah kada ya ƙara zuwa. To Allah in kwa ya zo to a tabbata shi ne kuma zai fito manyansa a zo ya magana aure. Shikenan.
Ikon Allah. To ni wa Alhaji magana kullun saboda Allah, magana kullun akai na guda ɗaya. Ni ya zan yi ne da wannan da abin nan ne.
To ni ba na son doguwar magana, wannan abin da gaya miki a kansa nake so a tsaya. Kowaye zai zo in dai ba magana aure ba ce za a yi daga zuwansa, to Allah to annabi a bari a fita daga wannan batu, a bar shi kawai ya wuce, kada ya ƙara zuwa, shikenan.
Auren fa yanzu idan aka ce mutum gaggawa fitowa zai iya sa fa iwari domin ba su shaku ba.
Alhamdulillah, ya ware mana, ya ware mana, abin da nake buƙata kenan. In bai ware ba ai ya warware min yarinya ko. Nace in bai ware ba ai ya warware min yarinya, na sa ku shikenan, kuma ni an bari ma ku shikenan. To bana buƙatar wani abu, wannan shine abin da na gaya miki, kuma a kansa nake so a tsaya. Kin dai ji abin da na gaya miki? Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
To sarkin kulle.
To magana za ki gaya min kenan. Wato magana za ki gaya min kenan, ina so in sa gidana a tsari, ke kuma kina neman ki gaya min magana, har kina gaya min wani mijin kulle. To in ban yi kulle a gida ba ina zan yi kullen? Gaya min inda zan yi kulle. Wani gidan zan tsallaka in je in yi kulle? Ko nan gidan zan haura katanga in je ina musu kulle? Haka ake yi? To na gaya miki, iya wannan nake buƙata, ba na so in ƙara jin wata dogon magana. Wannan kenan, kuma an yi an gama abin da za a yi kenan.
Saboda Allah Alhaji, da kulle za a samu mijin aure?
Na ce kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba? Kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba?
Na A'a ba shi na fahimta din dai.
In sake maimaitawa ne? To A'a, kamar yaya?
Amma dai ba yanzu ba.
Hajiya. Na ce kamar yaya, a yanzu ba za a yi ba kenan? Ba za a yi abin da na ce din ba kenan ko yaya? To shi kenan. Sai a kawo min mutumin ajiye min ko ma waye ya zo ya zauna a gani in ƙara ganin sako ba gidan bayan ba auren ta zai ban ƙara gani. Tunda abin da ke zama haka.
Ni na irin wannan mutum wallahi tallahi. Kullum faɗa kullum faɗa saboda Allah da Annabi. Yarinya ƙwaya ɗaya. Ka hana mu saka ita, ka tsananta mata, ni ka tsananta mu. Ya za a yi saboda Allah na ba ci yarinya za ta kulle yarinya, ta za a yi mijin ya fito? Ai shikenan, ai dai mu gani. Allah ya ba mu sa'a. Zai shiga ciki.